Jami'an tsaron 'yan sanda na Jamhuriyar Nijar da ke jihar Damagaram sun yi wata gagarumar nasarar daƙile wasu ƙungiyoyi guda uku wanda suke gudanar da manya-manyan ayyuka na laifuffuka, kama daga fashi, sace-sace har ma da kisan kai. A wata sanarwa da shafin Police National na Jamhuriyar Nijar ya rawaito, inda yake cewa jami'an tsaron ƙasar Nijar, ko mu ce Police National masu kula da manya-manyan ayyuka na laifuffuka, sun yi nasarar daƙile wasu ƙungiyoyi guda uku wanda suke gudanar da manya-manyan ayyuka, kama daga sace-sace, sace-sacen motuna har ma da kisan kai a cikin jihar Damagaram. Inda wannan gagarumar nasarar ta sa aka kama ɗumbin matasa wanda suke da hannu dangane da waɗannan manya-manyan ayyuka, wanda suka gama da masu satar shinkafa, satan motuna har ma da kisan kai domin sace-sace wanda ake gudanarwa a cikin jihar ta Damagaram. Kamar yadda sanarwar take cewa, rundunar 'yan sanda ta Jamhuriyar Nijar masu kula da manyan laifuffuka ta samu nasarar tarwatsa wasu ƙungiyoyi guda uku wanda suke gudanar da manyan laifuffuka, kama daga kisan kai, sace-sace a cikin jihar ta Damagaram baki ɗaya. Ƙungiya ta farko an samu nasarar kama ta ne bayan kama wani mutum da ake zargi da satar babur a garin Turmini. Bayan gudanar da bincike, aka samu nasarar kama mutane biyar maza, ciki har da mutane wani babban ɓarawo guda da kuma mutane guda huɗu, ma'ana dai masu sayan kayan sata ko kuma masu kama kayan sata suna sayarwa, da aka kama a garin Zandar da Ɗanbida da kuma Taketa. A binciken da aka gudanar, hanyar gudanar da sace-sacen su ita ce satar dare, ma'ana suna shiga da dare ne suna fasa gidaje da shaguna domin satar babura da kuma wasu kayayyaki masu ɗumbin daraja wanda suke gudanar da sace-sace. Shugaban ƙungiyar na amfani da wani makullin bogi wajen buɗe babura, ma'ana shugaban ƙungiyar yana amfani da wasu kileluwa na bogi ne wanda yana iya buɗe kowane irin babur idan suka zo satar. Shi ne aka yi nasarar kama su a cikin wannan bincike da aka ci gaba da gudanarwa a cikin jihar ta Damagaram. Bayan faɗaɗa bincike ne aka yi nasarar kama masu sayan kayan sata, ko kuma mu ce wanda ake kai ma kayan satar suna sayarwa. Ƙungiya ta biyu wadda ta ƙware wajen satar shinkafa, an yi nasarar kama su ne bayan shigar da wani ƙorafi wanda aka shigar a ranar 3 ga watan Janairun 2025. Bayan faɗaɗa bincike da aka yi, an yi nasarar kama mutane guda 18, kuma dukkaninsu matasa ne, ciki har da mutane 10 wanda ake zargi da manya-manyan ɓarayi ne wanda sun sace ton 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 na shinkafa a wata babbar mangaza da ke cikin birnin Damagaram. Suna amfani da wata dabara wajen yin rami a bangon wannan mangaza wanda zai ba su damar shiga cikin mangazar su kwaso shinkafa. Suna yin amfani da keken nan mai taya uku wanda suke kwasar shinkafar su kai ta wani wuri su ɓoye, sannan daga baya su riƙa fitar da wannan shinkafa a hankali a hankali suna saida ta a cikin jihar ta Damagaram. Kuma duka wannan sata, bincike ya tabbatar da cewa suna gudanar da wannan sace-sacen ne a cikin dare yayin da al'umma suka tai suka kwanta, suna aikata wannan sace-sacen ne a wannan lokaci. Ƙungiya ta uku ita kuma ta ƙware wajen satar man fetur ne. An yi nasarar kama su ne a yayin kama wasu mutane biyu daga cikin 'yan ƙungiyar wanda aka same su suna gudanar da satar a wannan lokaci. An kama su ne suna satar jarkokin man fetur. Bayan faɗaɗa bincike wanda aka gudanar a cikin jihar ta Damagaram, an yi nasarar ƙara kama mutane shidda a cikin 'yan ƙungiyar wanda aka yi nasarar kamawa suna da hannu dumu-dumu wajen satar man fetur a cikin jihar ta Damagaram. Hanyar su da suka ƙware wajen gudanar da sace-sace, suna zowa ne wajen mai man fetur su nuna za su sayi man fetur, sai su sayi man fetur kaɗan. Daga nan ne za su gudanar da sace jarkokin mai ko kuma wani ya ɗauki hankalinka a can su gudanar da sace-sacen nasu. A nan gaskiya za mu yi jinjina ga jami'an tsaron ƙasar Nijar da Police National, kama da dukkanin jami'an tsaron ƙasar Nijar wajen ba da rayukansu ba dare ba rana domin tabbatar da cewa al'ummar ƙasar Nijar sun kwan lafiya sun tashi lafiya da kuma kare dukiyoyin al'ummar ƙasar Nijar. Muna jinjina ga jami'an tsaronmu na Jamhuriyar Nijar, kuma Allah ya ci gaba da ba su sa'a kan dukkanin wasu miyagu masu gudanar da miyagun ayyuka a cikin ƙasarmu ta Jamhuriyar Nijar.
Rahoton da muka samu ga manyan 'yan ta'addan nan da muka kama, sun ka ce muna to akwai wata shawara da ake yi, amma shugabannin Najeriya sun san da ita. Shine Akwai wani daji da aka ce ma Gaba Gaba, nan wajen Sokoto ga gayin yake. Dajin nan ana son a maida shi tsibiri ne na ƴan ta'adda waɗanda aka ce ma Lakurawa. Wannan wasiƙa ta rijejeniya, wata Mars, wata na uku, rana 4 ga wannan wata an ka yi ta tsakankanin 'yan Faransa da ISWAP, ba Boko Haram ba, ba ISWAP, tsakankanin su da ISWAP, tunda su ne a wilaya suke gai, su ne da alaka da waɗanga na a cikin Mali wanda aka ce ma État Islamique au Grand Sahara. Don wannan rijejeniya, buɗewa wurin da aka ce ma na Lakurawa cikin dajin Gaba, can za a buɗewa wani tsibiri, wani gungu da 'yan ta'adda ne za su watsuwa. Wannan Sokoto ne, Zamfara ne, Kebbi ne, duka za su watsuwa. Amma ya ce muna wallahi shugabannin Najeriya suna da labari. To mu sai mun ka ɗauki zancen nashi ƙarya shi ke, dan bai son mu ba Najeriya wannan bayanin ne. Tunda muna dibin da mu da Najeriya, Allah na tuba, ba ta yi wa mu ji abin da zai cuta musu mu ɓoye.
Allah tsare ka. Ai, 'yan magana ke cewa Najeriya da Nijar Hassan da Usaini ne. Sabilin haka ne, mon general, a lokacin kace kai lalle ba za ka samu wani labari ba ko ka ji wani sirri bisa kan wani abu da zai takura ma Najeriya. Saboda ba cikin tabi'ar mu bace, ba cikin tabi'ar Jamhuriyar Nijar bace ta tashi a yi amfani da ita ta takura ma ƙasa uwarta. A cikin tarihin Nijar ba mu taba ji ba. Tarihin da muka ji na Jamhuriyar Nijar, ƙasa ce wadda ta kawo taimakonta ga ƙasashen makwabtanta. Amma ba ta kama ma bature ba, ba ta kama ma ɗan ta'adda ba, saboda ya je wato ya kai hari ko ya walakantar da ƙasa makwabciya. Nijar ba haka take ba. Sabilin haka ne shugaban ƙasa mai daraja, Président de la République, chef de l'État, chef suprême des armées, shugaban révolution ta refondation, ya ci gaba da cewa.
Shugabansu na rahoto da bayani ana ce mishi, tunda an sauya shi, mai sauya ma da an kai mai wani aiki ne an ka bashi. Ana ce mai Ahmed Abubakar Rufa'i. Mun ka kiraye shi, mun ka ce mai to kaga abin da Faransa ke da niyyar yi, tunda ba mu yi tsammani. Ya ce to yana turowa mutane su zo su kwashi isasshen rahoto. Ya turo mutane, mun ka ɗauki nauyinsu, DGDSA ta Niger ta ɗauki nauyinsu, yawon gidan kaso nan Yamai ne, cikin ƙasa ne, babu inda ba a kai su ba. Sun ka tattauna da 'yan ta'adda, tunda ba guda ba biyu ba uku ne mun ka kama. Abu ne da nasiri ne ba za a gayin shi ba. Sun ka tattauna da su, sun ka gaya musu ga abin da Faransa take son ta kirkira. Sun ka koma da wannan rahoto. Sai da baya ne kaico mun ka gane da zamba cikin aminci.
Cikin aminci, subhanallah.
Tunda mun zo mun gane da wanda mun kai kira mun ka gaya ma Abubakar Ahmed Abubakar Rufa'i yana cikin waɗanda shine Turawa ke ce ma point focal da 'yan ta'adda ke gani, shi ke tura su foro har wata ƙasa da aka ce ma Centrafrique. In sun komo shi ke karɓar su, makamansu ne, a kuɗi ne na abinci, farfaro ne.
Duk shi ke bada.
Shi ke Kula da su.
kula da su.
Da bayan mun ka gane, sa'annan har an yi ɓanna. Tunda mun aminci mun ka bi, ashe ba haka bane. Ka ji ko da mun ka gane wannan, mun gaya musu, ba mu ga kuma wa za mu gaya ba, tunda shi ne ke kula da wannan. Akwai guda ana ce mai Nuhu Ribadu, shi ma ya san da zancen. Shi har yanzu ma yana bisa karaga, shi ne a National Security Advisor, shi ne mashawarcin shugaban ƙasa Bola Tinubu Akan sha'anin tsaro.
akan sha'anin tsaro.
Duk sun san da zancen, kuma duk sun kai shiru da zancen.
Suna ci.
Nan ne mun ka gane kenan harakan nan kihi tun ga kai ne ya ruɓe.
Ya ruɓe.
Eh, ba wuciya ce ta ruɓe, kan kihi ne ruɓe.